Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
Gyaran muryar da Alhaji Ahmad ya ce ta dawo da shi daga duniyar tunani, ya ce, "Ehe, muna jin ki Hajiya Karima, ki yi mana bayanin yadda aka yi Ummita ta zo duniya ba ta tsatsanki ba." Hajiya Karima ta goge hawayenta tana faɗin, "Wato a lokacin da Allah ya bani ciki, na fi shekara 10 da aure ban taɓa yin ko da ɓari ba, kamar yadda hakan ya zamo kamar mun yi gadon iyayenmu ne kaf. 'Yan uwana ma sai da suka daɗe da yin aure suka samu haihuwa, sai ya zamo ni da hakan ta kasance a kaina na fi su damuwa, dan sai da na yi wa mijina dolen zuwa gidan marayu don mu je su ba mu ya, amma ya ƙi, ya ta kwantar min da hankali har dai lokacin da na samu nawa. Lokacin da aka ce ko ina da ciki, na fi shi murna, duk da shi ɗin ma ya nuna murnarsa, tunda ni ɗaya ce matarsa kuma yana da arzikinsa daidai misali, zai so ya samu mai gadonsa shi ma. A don haka sai muka cika da murna, muka yi ta lelan cikin mu. Kusan kullum sai na roƙi Allah akan Allah ya sa na haifi 'yan biyu, dan ina son su sosai, kuma scanning daidai yake nuna zan haifa. Sai da ciki ya isa haihuwa na tashi da naƙuda. Alhaji ya kai ni asibiti ranar wata Laraba da asuba muka tafi, daga ni sai shi, kuma cikin ikon Allah ina zuwa na haihu, ban sha wahalar haihuwa ba, haka na haihu lafiya aka kuma sallame ni. A lokacin Alhaji ya taho da ni da bebi na." Ta tsahirta da bayanin da take, muryar tana rawa, alamun kuka na gab da tahowa, yayin da ta kai kallonta akan Mahfuz da ta ga yanda fuskarsa ta sauya daga yanayin fara'a zuwa tsakwaran damuwa, saboda yanda ya fara fuskantar wani abin gabansa har dukan uku uku yake yi. Ita kuwa Ummita bata fahimci komai ba, amma tana jin wani yanayi mara daɗi a jikinta. Alhaji Suraj ne ya dubi Hajiya Karima da ta kasa karasa bayanin da take, tana share hawaye jikinta a sanye, ya ce mata, "Ki ci gaba mana." Ta kasa magana sai kuka kawai da ya barke mata na alhini. Alhaji Suraj da ya ga haka sai ya karɓe batun da cewa, "A lokacin da muka fito daga asibitin ni da Hajiya Karimatu, mun zo daidai wata bishiya a bayan asibitin, kawai sai muka jiyo kukan jariri. Hajiya ce ta gano bebin da ta kai kallon ta gurin, ta hango jaririyar ta sanar min, ne saurin taka birki, ni ma na hango ta, sai na fita a gare ta ba ɓata lokaci, ban ji kuma tsoron komai ba, na je na ɗauko ta, na shiga motar da ita, na danƙa Hajiya ita, na ce ta riƙe ta mu haɗa da bebin mu, kawai mu ce kowa twins muka haifa, saboda na ji tausayin yarinyar, sannan na ji ina son na kasance da ita. Haka kuma a farko Hajiya sai da ta ji tsoron na ɗaukar yarinyar da na ce mata mi, ni na ƙarfafa mata gwiwa, haka kuma na ce mata Allah ne ya nufe mu, mu ne gatanta, shi yasa ya nuna mana ita. Haka kuma ba mu san me hakan ke nufi ba a gaba, shi yasa Allah ya ba mu ita. Kuma a lokacin da muka zo gida mun ga envelope da rubutun komai na game da yarinyar, yanda aka bar sunan da za mu sa mata Aminatu, da kuma kuɗi masu yawa wanda nake juya mata su a halin yanzu sun ninka su 10 haka. Kuma akwai zoben da yake hannunta a yanzu mai ɗauke da farkon sunan iyayenta kamar yadda Salmar ta faɗa, K&S, Salma da Kamal ɗin kenan. Kun ji ko? Kun ji? Kun ji zancen gaskiya ko?" A dokance Kamal ya furta yana muzurai yana kallon kowa cikin jin daɗin Allah ya bayyana Aminatu yarsu ce, ya ƙara faɗin, "Aminatu Ummi ta yar ciki na ce wanda muka haife ta da matata Salma, don haka aurensu da Mahfuz babu shi tun da mahaifarsu guda. Ya isa haka." Kawo Mus'ab ya dakatar da shi ganin yana ta ɗoki da murnar yar tasu ce. Shi haushi ma ya bashi na zaƙewa da yake akan wannan lamari. Ashe kenan yanzu yana son 'ya'ya, ai ko sai sun bashi wahala ko za su bashi ita, dan zai zuga su hana shi a yanzu. Tsaye Mahfuz ya miƙe yana nuna Salma idan su a waje yana faɗin, "Da gaske Ammi, ke ce kika haifi yar uwata kuma masoyiyata Ummita?" Salma ba baki sai ɗaga kai kawai ta yi, saboda ita ma wani nauyi take ji da kunyar mariƙan Ummita. Ita kuwa Ummitan hawaye ta ji yana zararo mata, ita ma azabar ta miƙe ganin barista ta baiwa Mahfuz tabbacin wai ita yar cikin ta ce. Ta kalli Momi ta ce, "Momi, dama ba ke kika haife ni ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta dafa kirjinta da yake mata zugi, fatan ta Allah ya sa dai ba cikin shege akai aka haife ta ba, in ku haka ne sai ta sha fiya fiya ta mutu kawai shine yafi mata. Kamal ya ce, "Tabbas Amina ta ke diyar mu ce, diyar cikin mu, kuma a yau za mu wuce da ke gidanmu, babu inda zaka je da ita Kamal," cewar Kawu Mus'ab. "Akan wani dalili? Ai tunda kowa ya gane yarinya halalin mu ce, babu abin da ya rage sai ta dawo gaban iyayenta kawai. Amma in kai haka kana ganin kayi adalci kenan? To ba da ni za a yi wannan tijarar ba. Yanda kowa ya gamsu a nan Aminatu yarka ce, haka kowa zai shaida mun bar wa iyayen riƙonta ita, saboda karama tana da daɗi." Wani farin ciki ne ma mai zuciyar Hajiya Karima, don tana jin son Ummita sosai a ranta fiye da Mubina da ta haifa din, sannan in ta rabu da Aminatu za ta ji babu daɗi. Sai dai Alhaji Suraj cewa yayi, ba za mu hana shi yarsa ba tunda yana son kayarsa, dole ne mu bashi ta amma da sharaɗi. Da sauri Kamal ya ce, "Na yarda, kowane sharaɗi ne a faɗa zan yi shi." Alhaji Suraj ya gyara zama kana ya ci gaba da faɗin, "Kaga da fari za mu haɗa ta aure da Alhassan tunda ba aure tsakaninta da Mahfuz, saboda zumunci ya ƙara ƙulluwa. Abu na biyu, zan ci gaba da juya kadarorinta da suke hannuna, tunda dama ni ne na san zafinta da ciwonta akasarin.
Kai da baka san komai akan ta ba. Kamal ya buɗe baki da nufin yin magana, kuma sai ya shiru ya haɗe yawu, tunda ya san in ya furta abin da ya niyyar komai zai iya kwaɓe masa. Kawu Mus'ab ya ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah da komai ya zo mana cikin sauƙi da fahimtar juna. Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairin kowa, Allah kuma ya ƙara kiyaye gaba." Dukansu suka amsa da amin, banda mutane biyu da suka shiga wani hali a gun. Mahfuz ya kasa daga idanu ya dubi kanwar tasa Ummita, yana jin nauyinta da tausayinta matuƙa. Gashi zukatansu sun rane da son juna. Tabbas komai na Allah ne, to shi yanzu wa zai aura in ita sun yi mata miji? Ita ma Ummita zancen zucin take tana share hawaye. "Lalle iyayena sun cuce ni da suka yi min haka a rayuwata. Wallahi ba zan koma gunsu ba. Ni ko me zan da su? Wallahi momi ta fiye min Ammi sau dubu. Ba kuma zan koma gunsu ba dan ba za su yi farin ciki ita kuma momi na ta yi baƙin cikin rayuwa ba." Ji ta yi daɗin Turai Alhaji Ahmad ya katse ta da cewa, "Ummita, muna son jin ta bakinki akan zaɓin da muka yi miki na ɗan uwanki Hassan. Shin kina son shi kamar yadda dama yake son ki, a ɗaura auren ku nan da wata guda ko kuwa?" Ta ɗago kanta a hankali ta kai dubanta kan Mahfuz da kansa ke sunkuye yana matsa yatsunsa, fuskarsa ba fara'a. Kana ta sake kai kallonta ga Dr. Hassan da yake ta kallonta yana jin nishaɗi a cikin ransa. Ya ji ma gara shi kam da hakan ta kasance, tsuntsu daga sama dai gasasshe abinsa, wani ya rasa wani ya samu. Suna haɗa idanu ya sakar mata murmushi, ta sunkuyi da kanta bata ce ufan ba. Hajiya Nuratu ce ta ce, "Na san Ummita yarinyar arziki ce, ba za ta watsa mana ƙasa a ido ba. Ku bar ta ta samu nutsuwa kafin a yi wannan maganar, inda kuma shi son ɗin yana son ta, ai an gama, komai zai zo cikin sauƙi, ba za ta taɓa gudun ɗan uwanta na jini ba, na sani." Ummita ta sauke ajiyar zuciya a hankali, kana ta ce, "Na ji, na amince da ya Alhassan, amma ni kam ku yi mini alfarma, wallahi ba zan iya koma gaban su Ammi ba." Gaban barista Salma ya faɗi ta kalli Aminatu kallo na so da ƙauna, suka haɗa idanu. Aminatun ta ɗauke kanta saboda haushi iyayen nata suka bata duk sanda take wa Amin. Amin Mahfuz ɗin a baya a yau ta kawo da son ta danne saboda sun cutar da ita. Banda Allah ya taimaka mata da ba su san halin da za ta kasance ba ai. Wataƙila ma ta faɗa hannun arna marasa addini ko 'yan mafiya. Ita kuwa ba za ta taɓa manta iyayen arziki su momi da daɗi ba. Kamar da yake jin wani kuncin kalamanta a ransa, zuciyarsa na masa zugi kamar ya durƙusa ya bata haƙuri yake ji. Ya sassauta murya ya ce mata, "Ki gafarce ni 'yata, tuba muke, kaddar mu ce a haka, daga ni har mahaifiyarki da kima ɗin. Ko Ubangiji ana masa laifi ya yafe bayansa. Ina mai aron bakin mahaifiyarki da ki yafe mana, ko ma ji sanyi a ranmu. Mun daɗe da tuba, ko in ce ni mai laifin da na janyo komai, na daɗe da tuba da dawowa hanyar taɓargazar da na yi na rashin son haihuwa, tunda akan hakan Allah ya jarabce ni da abubuwa da dama, kuma duk akan haihuwa da na ƙita a baya. Na yi kuka da idanuna, yanzu na gane cewar da a ce na haihu da ‘'ya'yana sun zama gatana, da ‘'ya'yana sun yaye kuncin da na shiga a baya, da ta na ne alfahari da ‘'ya'yana. Don Allah Ummi ta ki yafe mana." Ya ƙarasa zancen yana share ƙwalla. Bata ce ufan ba, amma zuciyarta ta karye, sai ma da ta ga Salma na kuka sosai, sannan ta je gabanta ta dafa kafaɗarta tana faɗin, "Daina kuka Ammi, ban riƙe ki ba a yau. Na fi jin haushin mahaifina saboda shine silar komai a labarin da kika bayar. Kin yi komai ne saboda biyayyar aure da kuma tsagwaron son mijinki da ya fi naki yawa. Allah dai ya sa mata masu irin wannan halin da kuma mazan su gyara, tunda 'ya'ya suna da matuƙar muhimmanci da kuma ba da nishaɗi a wannan zamanin, tunda wanda ba su da 'ya'ya sukan koka sosai in alfanun su ya taso." Salma ta katse Ummita da faɗin, "Ƙwarai kuwa yarinya arziki, na san kina da hankali da hangen nesa. Tabbas na gode Allah da har ya sa Hajiya Karima ce ta zama uwar riƙonki, gashi kin samu tarbiyya da ilimi na fahari, kuma komai ya zo mana cikin sauƙi, kukanmu ya ƙare. Ina mai fahari da Allah ya sa na samu 'ya'ya masu sona, dan na san dole kina jin sona a ranki kamar yadda nake son ki Aminatu. Fata na ki yafe mana ni da mahaifinki dai, haka Allah ya tsara, ba gudu ba ja, sai hakan dama ya faru. Na san kina da tawakkali, ki ɗau wannan ƙaddarar kamar yadda mu ma muka ɗauka. Fatan in mutu dai cikin gatan ku 'ya'yana." Ta ƙarashe maganar da muryar kuka. Mahfuz ne ya matso kusa da barista ya riƙe hannunta yana faɗin, "Ki share hawayenki Ammi, ki sa a ranki 'ya'yanki suna son ki, sannan za su gatanta ki kamar yadda kike gaban mu, mun ɗau wannan alƙawarin." Ya kalli Ummi ta ya ce, "Ƙanwata, ki so Ammi a ranki saboda uwa na da muhimmanci a rayuwa. Kada ki nisanta da ita, ko da ba kya kusa da ita ki ringa bata kula saboda samun lada." A tare suka riƙe mata hannu suna share mata hawaye gwanin ban tausayi. Ummi ta har rungume ta tai. Kowa ya tausaya musu, sun kuma burge kowa a falon. Ita kanta Hajiya Karima sun burge ta, baya Ma Ummita da ta zamo mai yafiya ga Salma. Mubina ta goge hawayenta tana jin ita ma soyayyar ta uwar na shigarta. Dole ne ta canza halayya a rayuwarta ko dan ita ma ta uwar ta yi fahari da ita, amma fa za ta kewar Ummita idan ta koma gurin Ammi. Sai wata zuciyar ta yi mata tuni da cewar kin manta dukan ku aure za ku yi ma ku bar gaban iyayen naku, yanzu ne za ku yi zumunci da juna tunda za ku auri tagwayen juna. Sai ta hau murmushi tana kallon angonta Alhussein da hankalinsa ya tafi gunsu barista da 'ya'yanta, yana jin sun burge shi a yau shi ma. Shi ko Dr. Alhassan ma ji yayi Aminatin tasa ta ƙara burge shi, gashi ta amsa ta aminta da aurensa, tabbas ya fi kowa murna da faruwar hakan. Kawo Musu Abu ne yayi magana bayan ya gyara murya ya ce ya kamata a yi addu'a a gurin Allah ya saka abin albarka. Shine ya ringa kwararo addu'o'i suna shafa, ya ce za su tafi amma za su dawo da iyayensa, zai kawo su sannan sai su tafi da Ummita, amma a yau kam ta zauna a gunsa Hajiya Karima. Kamal bai so hakan ba, ya so yau su tafi tare da Aminatin, amma bai isa ya ja da maganar kawo musu Abba. Da za su tafi aka rako su gun motar su da kayan takawai na rabon walimar aka cika musu but da shi. Barista kamar kar su rabu da Ummita tana maƙale da ita a gefenta sai da suka tafi sannan Hajiya Karima ta kamo hannun Aminatin suka cikin gida tana ƙara nusar da ita muhimmancin mahaifiyarta dai. Bayan tafiyar su barista Salma, wani sabon zaman akai a wannan family, domin dai Mahfuz suka tsaida ranar aurensa ne da Nabihat, tun da dama can ita ke son shi kuma mahaifanta sun san da haka. Mahfuz ba yanda ya iya, haka ya amince musu tunda Nabihat ɗin ba laifi tana da cikakkiyar tarbiyya saboda iyayenta da yayyanta su twins a tsaye suke a kanta.
Dan ko matsatsin kaya ba ta sakawa a can, ko ta saka wanda suka matse tan sai ta sanya after dress ko hijab. Gata da ibada da addini, haka kuma bata taɓa yin soyayya da kowa ba a can ɗin. Da suka keɓe da Mahfuz ya kafa mata nasa ƙa'idojin domin shi kan baya son giggiwa, matsalar ta guda dama rawar kai ko dan tana mugun son sa ne. Ya kuma ce dole in an yi auren su in tana tare da shi babu fita school, tun da ya santa da ra'ayin son yin karatu, dan tana yawan faɗin wai sai ta ga ƙarshen biro. Shi kuma ya san yadda take ɗin nan, in aka ce za ta ci gaba da karatu a nan garin idan ta buɗe zai ƙara yi. Nabiha da bata ja maganarsa ba take ta nuna ta amince. Haka kowa ya ci gaba da al'amuransa. A ranar aka yi walima, da yamma aka watse, kowa ran safari kal da farin cikin yadda aka tsatsara komai na auren Mahfuz da Nabihat da za a yi sai Alhussein da Mubina da kuma Dr. Alhassan da Ummita. Ta kowane ɓangare masoyan sun aminta da juna domin sun haƙurewa ransu sun karɓi juna hannu biyu, fatan su su saka iyayensu dai a farin ciki.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.